من يهده الله هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da arzikin hallara wannan majalisi namu mai albarka da muke karatun Alkur'ani mai tsarki tare da fassara akan fahimtar magabata, wanda muka saba gabatarwa a wannan masallaci na Juma'a na tunawa da malaminmu na sunna a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa da rahama. Masallacin da yake nan unguwar Kasuwar Kaji a cikin garin Azare, ƙaramar hukumar Katagum, jihar Bauchi, Najeriya. Yau muna almuru na 23, kuma shan ruwa na 23, majalisi na 23. 24? Da huɗu ne yau? Ikon Allah. To, muna majalisi na 23, shan ruwa na 23 a ciki. To yau ko karatunmu zai yiwu ba ne? Kwanan wata ma ya ƙi zuwa, balle karatu. To, 24 ko? 24, majalisinmu na 24, kuma shan ruwa na 24 a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Shekarar hijira 1446, wanda kuma ya dace da 24 ga watan Maris miladiya shekara 2025. Muna karatu a cikin Suratu Ibrahim alaihi salam. A karatunmu na jiya mun fara karatu cikin ayoyi na 44 zuwa aya ta 46, amma lokaci ya ƙare ba mu gama ba. Don haka akwai buƙatar za mu koma waɗannan ayoyi don mu ba su haƙƙinsu gwargwadon hali. Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka cikin abin da za mu faɗa. A gabanin nan akwai takardu da akan aiko. Takardu da yawa sun zo da kuɗi a cikinsu. Akwai takarda mai 500, akwai takarda mai 1000, akwai takarda mai 1500, akwai takarda mai 2000, akwai takarda mai 1000. Sun iso. Kuma kowace takarda akan kunsa mata wannan kuɗin, ana roƙon addu'a ne. To na ciccire kuɗin, na haɗa kansu, ga su ana. Addu'o'in kuma kowa na karanta bukatarsa, amma ba ni ne mai biya ba. Allah shi ne mai biyan buƙata. Allah ya san na yi, kuma ya san kun yi, kuma ya san kun roƙa. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa muku sadakar ku. Ubangiji Allah ya biya mana bukatunmu baki ɗaya, da marasa lafiya, da masu neman haifuwa, da masu kes na sana'a, da masu harkar kasuwa, da sauran waɗanda na gaggani. Allah maɗaukakin sarki ya shiga lamarin kowa ya biya masa bukatarsa. Allah subhanahu wata'ala ya sauƙaƙe mana al'amura, ya iya mana abin da ba za mu iya ba. Akwai wanda ya koka cewa mahaifinsa yana zuwa Lagos, kuma in ya je Lagos yakan dawo gida, amma yanzu shekara 5 shiru ba ko labarinsa.
Kuma a yadda da ya saba musu, zai yi wahala ya kwana ɗaya biyu bai ji labarin gida ba, amma yanzu shekara 5 ba labarinsa. Lallai wannan abin tausayi ne. Allah madaukakin sarki ya bayyana shi, Allah ya sauƙaƙe masa rayuwa a duk yadda yake, Allah ya takaita masa fitina, Allah ya dawo da shi ga iyalansa. A wannan kuma ya ce, Malam, ya halatta na zauna a shagon da aka karɓi bashin banki aka buɗe shi saboda na ga da kuɗin ruwa a ciki? To kai ina ruwanka? Ko ba haka ba? Ba kai ne ka karɓi kuɗin ruwan nan ba, kuma ba kuɗin ruwan aka zo aka ajiye maka ba, kaya aka ajiye maka sayar, kuma ba hada-hadar ruwa aka ce ka yi ba. To ina ruwanka da cewa asalin kuɗi na ruwa ne? Ai ba ruwanka da wannan. Don haka ka je kai sana'arka. Wannan ya ce, don Allah idan ruwa ya shiga ido ko kunne yana karya azumi? A'a. Idan ruwa ya shiga ido ko ya shiga kunne baya karya azumi. Sai dai idan mai saka shin ya saka shi ne domin ya gangara masa ya masa amfani. To kaga wannan idan buƙatar hakan ta sa yayi haka, to sai ya karya azuminsa domin akwai hanya ta ido, akwai hanya ta kunne. Amma in dai rinjaya ne, saboda alwala ko saboda wanka, sai ya ji ruwan ya shiga kunnensa ya gangara, wannan ba zai cutar da azuminsa ba. Wannan ya ce, da fatan an sha ruwa lafiya. Shin malam, wannan yana daga cikin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Kuma mutum zai iya yi don cikar wani buri? To, lallai haka ne, idan mutum ya ce Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin, ya yi salati. Ya yi salati kuma ya yi taslimi. Daidai yake da ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Daidai yake da ka ce sallallahu alaihi wa sallama. Daidai yake da ka ce alaihi salatu wassalam. Duk waɗannan salati ne. Allah Maɗaukakin sarki cewa yayi inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kaga sallu alaihi, in kace Allahumma salli alaihi wa sallimu taslima, kace wa sallim, kai abin da aka ce. Eh, kai abin da aka ce. Don haka salati ne ana iya yin, mutum yana iya yin sa a matsayin salati insha Allah. Barakallahu fikum. Yana neman addu'a. To wannan shine mai maganar Lagos kenan. Nayi magana akai. Wannan ya ce shin ya halatta mutum yayi bakance, kamar ya ce idan Allah ya bashi sa'a ko lafiya zai yi sadaka ko azumi, sannan Allah ya ji kan musulmai gaba ɗaya? To shi Allah ya ji kan musulmai gaba ɗayan yana cikin bakancen ne ko kuma shi kayi shi ne daban a ƙarshen tambayar taka? Allah ya ji kan musulmai baki ɗaya. To bakance asalinsa halal ne, min haythul asl bakance halal ne. Shine mutum ya ɗauka wa kansa alƙawari tsakaninsa da Allah cewa zai bauta wa Allah da wani nau'in bauta wanda bai wajaba a kansa ba. In mutum ya yi bakancan sallar azahar ko ya yi bakancan sallar juma'a ko ya yi bakancan azumin Ramadan, za a ce wannan bakancan nasa bashi da mahalli, saboda dama waɗannan wajibai ne. To ana yin bakancan abin da ba wajibi ba ne. Azumin nafila, rakawo'i na nafila, ciyarwa ta nafila da sauran ayyuka kauliya da fi'iliya na ibada. To idan mutum ya ɗauka ma kansa alƙawari cewa zai yi wa Allah, to kamar rantsuwa ne.
Kamar mutum ne ya ce wallahi tallahi zai yi azumi kaza, wallahi tallahi zai yi sallah raka'a kaza. To bakance kamar rantsuwa ne. To amma idan mutum ya jingina bakancensa da wani abu da yake nema a wajen Allah, ya ce ya Allah idan ka bani lafiya, ko idan ka ba wani lafiya, ko idan ka bani sa'a jarabawa, ko idan na samu wannan aiki, ko idan na auri wance, ko idan na haifi ɗa namiji. Ya zama daga cikin bukatunka ka jingina wa Allah ka ce in ya maka wannan kai ma za ka masa. Za ka masa bauta da azumin kwana kaza, ko da sallar raka'a kaza, ko da ciyarwar miskini kaza, ko da ɗawafi, ko da umra, ko da hajji, duk dai abin da ake bauta Allah da shi. Sai ka ce idan Allah ya maka kai ma za ka bauta masa da wannan abin, ka ɗora kanka wajibcin wannan abu. To irin wannan da yawa malaman fiqh suka ce makaruhi, an ƙi ai hakan nan, amma idan mutum ya yi kuma Allah ya biya masa buƙata, to wajibi ne a kansa ya cika wa Allah alkawarin da ya ɗauka. Asali mutum ya fare shi ya ce Allah idan ka mun kaza zan bauta maka da kaza, suka ce makaruhi ne. Amma idan mutum ya riga ya yi ɗin, to kuma sai Allah ya biya masa buƙatar, to wajibi ne kuma ya cika wa Allah alkawarinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa an-nadharu la ya'ti bi khairin wa inna ma yustakhraju bihi min al-bakhil. Bakance ba shi yake sa Allah ya zo wa mutum da alherin ba. Amma duk wanda ka ji yayi bakance ya ce idan Allah ya bashi lafiya zai yi kaza, in ya samu sa'ar jarabawa zai yi kaza, wannan abin da yake cewa zai yin dama bai saba da shi ba. Tsoron abin yake shi yasa har yake bakance da shi. An gane? Wanda ya ce idan Allah ya bashi sa'ar jarabawa zai yi azumi uku, dama ba gwanin azumi ba ne. Azumi ukun ya ɗauka wani babban aiki. To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce irin wannan bakance ana tatsar marowaci ne. Ana tatsar marowaci ne, abinda bai saba yi na ibada ba, idan ya wajabta wa kansa da bakance zai zo ya yi shi. Don haka malamai suka ce asalinsa makaruhi ne, cika shi kuma wajibi ne. Wannan kuma yake cewa ya tashi yin fitsari bai duba agogo ba, sai ya sha ruwa, bayan ya dawo ya duba agogo sai ya ga ƙarfe 5:30, yaya hukuncin azuminsa yake? Wato ma ba sallah ka tashi ba. To ƙarfe 5:30 ka ai sallah ma ta yi nisa ko an idar ma a wani masallaci. Ko? Amma fitsari ne ya tashe shi wai. Kuma da ya je fitsarin sai da ya dawo zai ƙara kwanciya ya duba agogo. Sai ga ƙarfe 5:30, ba sallah ce ta tashe shi ba. To idan abin da ka faɗa haka ne, cewa wato kuskure ka samu, da ka tashin baka yanayin bai nuna maka cewa gari ya waye ba, kuma har ka sha ruwan, sai daga baya ka ankara, shikenan azumin ka yana nan. Abin da kai sunansa kuskure kuma ba zai karya azumi ba. Sai ka kiyaye nan gaba, alamar kuskure ne shine nan gaba ba za ka tashi baka san halin da kake ciki ba, ka ɗauki abinci ko abin sha ka sha, ba za ka ƙara yin haka ba in dai wannan kuskure ne. In kuma ganganci ne gobe ma za ka sake. Allah ya kiyaye. Allah ta'ala ya ce wa anzirin nasa yawma ya'tihimul azabu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل.
أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجيب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. Ubangiji ta'ala ya ce, Ya Muhammad alaihi salatu wassalam, wa anzirin nasa, ka gargaɗi mutane yawma ya'tihimul azabu, game da ranar da azaba za ta zo musu. Waɗannan mutane ana nufin kafirai, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, alladhina qala lahum nasu innan nasa qad jama'u lakum. Alladhina qala lahum nasu innan nasa qad jama'u lakum. Annasu na farko kafirai ne, annasa na biyu kafirai ne, amma sai aka ce annas. So a kissar da siyakin shi yake nuna me ake nufi, kamar yadda wannan ma siyakin shi yake nuna annas ba ana nufin dukkanin mutane ba, ana gargaɗin waɗanda suka cancanci azaba, a gargaɗe su da sakamakonsu. Idan wannan gargaɗin ya musu amfani su tuba tun a nan gidan duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama karo na farko, karo na biyu kuma duk wani wanda yake koyi da shi wajen isar da saƙon Allah. Ka gargaɗi mutane game da yinin da wato azaba za ta zo musu. Ka gargaɗi kafirai game da yinin da azaba za ta zo musu. Nan yauma, kamar yadda jiya na ambata, yauma maf'uli ne sani, ba zarafi ba ne ba. In zarafi ne sai a ce sai ya zama kenan ranan ne zaka gargaɗe su. Alhalin ba haka ake nufi ba. Zaka gargaɗe su ne game da ranar. Wa anzirin nasa yauma, annas al-maf'ul al-awwal, yauma al-maf'ul al-thani. Ya'tihimul azabu, ranar da azaba za ta zo musu, fa yaqulu alladhina zalamu, sai waɗanda suka yi zalunci su ce, rabbana akhirna ila ajalin qarib. Wannan situation din ake faɗa na wannan ranar. Ka gargaɗe su ranar da wannan abun zai faru, halin da za su samu kansu a wannan rana. Azaba za ta zo musu, sai su waɗannan azzalimai waɗanda su ne dai kafiran, sai su ce, rabbana, ya Ubangijinmu, akhirna ila ajalin qarib. Ya Ubangijinmu, kai mana jinkiri zuwa wani lokaci, ɗan lokaci, qarib, nan kurkusa ba da nisa ba, ba mu dama duk ƙarancinta, shine akhirna ila ajalin qarib, yi mana jinkiri zuwa wani lokaci ba mai yawa ba. Nujib da'wataka, a wannan lokaci za mu yi amfani da dama mu amsa kiranka, wa nattabi'ir rusula, kuma za mu yi amfani da wannan dama mu bi manzanni. Allah ya ce, awalam takunu aqasamtum min qablu ma lakum min zawal, shin ba ku kasance kun yi rantsuwa da can ba a baya, malakum min zawal, cewa ba za a kawo ba? Ku yi rantsuwa kan cewa ba za ku kushe ba.
Irin wannan yanayi da kafirai za su samu kansu ranar alkiyama a cikinsa, wanda yake mai ban tsoro kuma na nadama. Allah madaukakin sarki ya ba da labarin irin wannan yanayi, kuma lura da yadda labarin ya zo a cikin Alkur'ani mai girma, haka yana samun su kafin mutuwa, a ƙarshen rayuwa, a daidai lokacin da magiya ba za ta yi amfani ba, sannan haka yana samun su a lahira a lokacin da suka ga azaba. Faruwar haka a duniya lokacin mutuwa shine kamar wannan wanda yake gabanmu. Kun ga cewa suka yi rabbana akhirna, ya Ubangijinmu ka yi mana jinkiri, ila ajalin qarib, zuwa wani lokaci ba mai yawa ba. Kun ga ka yi mana jinkiri zuwa wani lokaci yana nuna cewa daɗi suke so na rayuwar duniya domin su samu dama. Kenan daidai lokacin da aka zo za a ɗauki rayukansu ne. Kamar yadda a wani wuri Allah subhanahu wataala yake faɗa cikin suratul munafiqun, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun ko ya'malun. Allah madaukakin sarki ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka arzuta ku da shi, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, tun gabanin, tun kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku, fa yaqula, sai ya ce, sai ya ɗora cewa lokacin da mutuwa ta zo kenan. Fa yaqula, a lokacin ne zai ce, rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ya Ubangiji na, me zai hana ka jinkirta mini zuwa wani lokaci ba mai yawa ba, fa as-saddaqa, sai na yi sadakar, wa akun minas salihin, na gyara aiki na in zama cikin nagartattun bayi. To kun ga da wannan ayar da ke gaba mu cikin suratul Ibrahim, da waccar ayar da take cikin suratul Munafiqun, suna nuna mana cewa wato kafirai idan sun ga mutuwa to suna burin a ce a ɗaga ƙafa, tunda sun ga zahiri, sun tabbatar da cewa babu ba makawa abin da ake cewa zai same su na azaba gashi sun gan shi. To a daidai wannan lokacin sai su nemi a ƙara ba su wata ƙaramar dama su gyara. Wannan kafin mutuwa kenan. A ƙara ba su wata dama ko da ƙarama ce, shine ajalul qarib, lokaci kankani domin su gyara. Sannan Alƙur'ani ya nuna mana cewa hakan nan idan an tashi, tunda Allah ta'ala ya ce ba zai jinkirta ba, za su nema amma ba za a ba su dama ba. Alƙur'ani sai ya nuna mana to a lahirar ma bayan an tashi, idan masifa ta yi masifa, za su sake zuwa da wannan application ɗin, za su sake zuwa da wannan buƙatar zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa cikin suratul mu'minun, wa nufikha fi suri fa idahum min al ajdathi ila rabbihim yansilun. Wa nufikha fi suri, ya subhanallah, fi suratul mu'minun, na'am, wa idha nufikha fi suri, jazakallahu khairan, wa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun, faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun, talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun, alam takun ayati tutla alaykum fakuntum biha tukadhibun, qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dallin, rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun.
Bayan an ɗanɗana musu kuɗar azaba, zafin wuta yana babbaka fiskokinsu, labban bakinsu ya kware, haƙwaren sun fito. Allah Maɗaukakin sarki zai sa mala'iku su yi musu tambaya, alam takun ayati tutla alaikum, shin ayoyina ba su zam ana karanta muku ba? Fastakbartum, kuka yi girman kai, ko alam takun ayati tutla alaikum fastakbartum wa kuntum qauman, kuka kasance mutane masu ɗagawa. Qalu, sai su ce rabbana ghalabat alaina shiqwatuna, ya Ubangijinmu, tsiyarmu ce ta rinjaye mu. Su matsiyata ne, don haka za su yi ikrari, su yi itirafi cewa su matsiyata ne. Sai su ce ya Ubangiji, tsiyarmu ce ta rinjaye mu, kuma muka kasance mutane batattu. Sai su ce rabbana akhrijna minha, ya Ubangijinmu, ka fitar da mu daga wannan wuta, ka fitar da mu. Fa in udna, in mun sake kafircewa, in mun sake kangarewa, fa inna zalimun, lalle mun san mu azzalumai ne, amma yanzu a ba mu wannan damar a fitar mu mu je mu gyara. To kaga wannan a cikin wuta fa. Haka Allah madaukakin sarki ya kuma cewa cikin suratul sajada, walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Allah madaukakin sarki ya ce da a ce zaka ga sa'ilin da almujrimuna nakisu ru'usihim, mujrimai wato kafirai suka sunkuyar da kansu, suka sussunkuyar da kayuwansu saboda kunyar Allah, inda rabbihim, gaba ga ubangijinsu, suna kunyar katobarar da suka tafka, da rasar kunya, da maganganun da suka yi ta faɗa, da taurin kai da suka yi ta yi, da zalunci, da sheke ayar duniya da suka rinka yi. Yanzu ga su gaban Allah Maɗaukakin sarki, kunya ta cin musu, ga kuma hukunci suna gani, wuta za su shiga. Sai su ce rabbana abasarna wa sami'na, ya Ubangijinmu mun gani, mun gani, mun ga tabbas, wa sami'na, kuma mun ji yanzu ka. Da ba sun toshe kunnuwansu ba, da sun toshe kunnuwansu, suna hargowa, suna hayaniya, ba sa son masu ji abin da annabawa suke faɗa. Yanzu ce ya Ubangiji mun gani kuma mun ji, farji'na, kamar mu, na'mal salihan, za mu je mu aiki gangariya garau, inna muqinuna, yanzu mun samu yaƙini tabbas kai ɗin kai ne, za mu gyara. To kaga wannan ma ya nuna maka cewa lallai kafirai a lahira za su nemi a dawo da su don su yi gyara. Hakan nan cikin suratul an'am Allah ta'ala yana cewa walau tara idh wuqifu 'ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin bal badalahum ma kanu yukhfuna min qablu walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadhibun. Ubangiji ta'ala ya ce da zaka ga sa'ilin da ake tsaida su akan wuta, idh wuqifu 'ala an-nar, an tsayar da su akan wuta za a saka su. Faqalu, sai su ce, faqalu walau tara idh wuqifu 'ala an-nar faqalu ya laitana nuraddu, sai su ce ina ma a mayar da mu, ya laitana nuraddu, ina ma a mayar da mu, wala nukadhiba bi ayati rabbina, ina ma a mayar da mu in yaso ba za mu ƙaryata ayoyin Ubangijinmu ba. Ya laitana nuraddu wala nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin, ba za mu ƙaryata ayoyin Ubangijinmu ba kuma za mu zama daga cikin masu imani. Allah ya ce bal, fita sha'aninsu, fita harkarsu, badalahum ma kanu yukhfuna min qablu, abin da wato suke ɓoyewa a baya yanzu ya bayyana musu. Abinda suke ɓoyewa ko abin da da yake ɓuya musu yanzu ya bayyana musu. Walau ruddu, kuma inda za a mayar da su ɗin ma, la'adu limanuhu anhu, Da sai sun koma wa abin da aka hana su. Kaga yanzu wannan ayoyin guda biyu suna nuna mana cewa kafaran a lahira za su nemi a mai da su, amma Allah masanin gaibu sai yake ba mu labarin duk wannan magiyar da suke a lahiran ma, har a cikin wutar ma, inda a ce za a biye su a karɓi wannan wato magiyar tasu da roƙon nasu a dawo da su, za su sake kumawa. Shine walau ruddu la'adu, inda an dawo da su duniyar ma, la'adu limanuhu anhu, da sai sun koma wa abin da aka hana su. Sannan cikin suratu Fatir Allah ta'ala ya ce wahum yastarikhuna fiha, wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir. Allah ta'ala ya ce wahum yastarikhuna fiha, suna nan a cikin halin ihu da kururuwa a cikin wuta. Rabbana akhrijna, suna cewa, suna kuwa, ya Ubangijinmu ka fitar da mu, na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, in yaso za mu gyara aiki, za mu yi aiki nagari ba irin aikin da da muka yi na taurin kai da fajirci ba. Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, ba mu raya ku ba ne, ba ku yi shekaru ba, duk mai tunani bai ishe shi tunani a shekarun da yayi ba, duk mai nazari mai gargaduwa damar da muka bashi ta rayuwa bata ishe shi ya gargadu ba, ba ku gani a wajen wasu ba, duniya kanta bata yi muku wa'azi ba, kuka kare shekarunku shekara 50, shekara 60, shekara 70, ka kare ta gaba ɗaya a tambele, sai yanzu kana neman a baka wata 2 ko wata 3 ko wata 6 ka gyara, duk wancan shekarun bai maka amfani ba. Waja'akumun nadhir, kuma mai gargaɗi bai zo muku ba. Allah ya ce fadhuqu, ku ci gaba da dandanawa, ku ci gaba da dandana kuda azaba. Wa malil zalimin min nasir, azzalimai ba su da wani mai tsaya musu wanda zai taimake su. Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu. Waɗannan ayoyin duka suna ƙara tabbatar da saƙon ayar da ke gabanmu, cewa kafirai dai da fajirai da fasikai da duk ma masu aikin saɓo za su yi nadama karo biyu, su roƙi alfarma a lokacin da alfarma ya wuce, lokacin mutuwa, lokacin gargara. Daga wannan lokacin ne kangararre yake fara fahimtar lallai da gaske ne ba wasan kwaikwayo ba ne. Daga lokacin mutuwa, shi mai imani dama yana da yaƙini, ba sai mutuwa ta zo masa ne sannan yake gaskata Allah ba. Amma marar imani, kangararre fajiri, shi sai mutuwa ta zo masa ne a lokacin ne yake ganin ashe wannan al'amarin gaskiya ne ba almara ba ne. Wala tahina mandam, ba kuma lokacin da za a yi nadama ba ne, domin idan an yawa ba za ta yi amfani ba. Sannan haka karo na gaba idan an ga azaba, to nan ma za a yi ta ƙoƙarin neman a dawo don a gyara. Yanzu don Allah idan Alƙur'ani yana mana wa'azi, yana karanta mana irin waɗannan hali da ɗan adam zai iya samun kansa, kuma sai ka jira sai ka samu kanka a wannan halin? Ba za ka gyara tun kana da damar gyarawa ba? Yanzu fa kana da damar gyarawa. In ka san kana gazawa a hakkokin Allah, ka gyara tsakaninka da Allah, akwai lokaci. Idan ka san kana saɓa wa Allah, to ka gyara tsakaninka da Allah, akwai sauran lokaci. In ka san kana cin hakkokin da ba naka ba na bayin Allah, to ka gyara tsakaninka da su, ku daidaita da Allah, kana da sauran lokaci. Amma Alƙur'ani yana ƙwanƙwasa yana faɗa cewa akwai lokacin da za a zo mutum zai nemi a bashi ƙaramin lokaci wanda bai kai shekarunsa ba, ƙaramin lokaci da bai kai rabin lokacin da aka bashi ba. Ku ji suna cewa ajalin qarib, lokaci taƙaitacce suke so, kawai za su yi amfani da wani chance, Da wata dama ne kawai su warware matsalolinsu a dawo a sake lissafi. Sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce, a'a, ai lokacin ya wuce, lokacin ya wuce, Allah ya kiyaye. Shine a nan Allah subhanahu wataala ya ce fa yaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib. Sai waɗanda suka yi zalunci sai su ce, ya Ubangijinmu, ka mana jinkiri zuwa wani lokaci ba da daɗewa ba, nujib da'wataka, sai mu amsa kiranka. Wannan jawabi ne, sai mu amsa kiranka. Ka mana jinkiri, mu kuma in ka mana jinkiri, nujib da'awataka, za mu amsa kiranka, wa nattabi'ir rusul, kuma za mu bi manzanni. Sai Allah ya ce, awalam takunu aqasamtum min qablu, ba ku ne kuka yi rantsuwa ba da can, malakum min zawal, cewa ba za a kauda ku ba. Malamin tafsiri suka ce wannan kamar faɗin su kenan, faɗin Allah Maɗaukakin sarki a kansu, wa aqsamu billahi jahda aymanihim la yab'athu Allahu man yamut. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la yab'athu Allahu man yamutu bala wa'dan alaihi haqqan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce sun yi rantsuwa da Allah kuma suka haƙiƙance rantsuwa, shine jahda aymanihim, suka yi rantsuwa da Allah kuma suka haƙiƙance rantsuwar cewa la yab'athu Allahu man yamutu, wai Allah ba zai tashi wanda ya mutu ba. Suka yi rantsuwa cewa ƙarya ne, ba za a tashi ba, ba wani tashi. To Allah madaukakin sarki ya ce ba ku yi rantsuwa ba cewa ba za a tashe ku ba, ba ku yi rantsuwa cewa ba za a kauda ku ba, a kauda ku, a dawo da ku, a yi iko da ku. Kun yi rantsuwa cewa ba za a yi muku haka ba. Allah ya ce wasakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum. Kun san kafirai a lahira idan suna ihu suna kokawa, ana sauraron su, ana sauraron su, amma sai dai martanin da ake musu, amsar da ake ba su ba mai daɗi bace ba. Amma in sun nemi ruwa za a ba su, sai dai sun kwammace ba su nema ba. In sun yi tambaya za a amsa musu, sai dai sun kwammace ba su tambaya ba. In sun yi roƙo za a ba su amsa, sai dai za su kwammace ba su roƙa ba. Don haka da suka yi roƙon ai musu jinkiri za su gyara aiki, shine ake ba su amsa da waɗannan tambayoyi. Shin ba ku ne kuka rantse ba za a yi haka ba? Sannan wasakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum. Shin ba ku ne kuka zauna a gidaddajin waɗanda suka zalunci kawunansu kafin ku ba? Waɗanda suka yi kafirci kafin ku, suka yi fajirci da tsiyataku kafin ku, ba kun zauna a gidajensu ba? Ibn Ashur, malamin tafsiri, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce wannan gaba da Allah madaukakin sarki ya faɗa, wato ana yi da Qurayshawan Makka cewa shin akan hanyar ku ta zuwa Sham ba kwa ratsawa ta kufayin Samudawa har ma in ta kama ku ya da zango? Akan hanyar ku ta zuwa Yaman ba kwa ratsawa ta kufayin Adawa har ma in ta kama ku ya da zango? Shine wasakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum. Shin ba ku zauna, shin ba ku ratse cikin gidaddaji da matsugunnai na waɗanda suka zalunci kawunansu kafin ku ba, suka yi kafirci kafin ku, kamar mutanen Annabi Nuhu, Adawa mutanen Annabi Hudu, Samudawa mutanen Annabi Salihu, hakan nan mutanen Madiyana. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim. Sannan kuma shin bai bayyana muku ba yadda muka yi da su, irin yadda muka aikata musu, shin bai bayyana muku ba? Kun ga wannan duk tambayoyi ne fa akan duk amsoshi ne akan tambayar da suka yi ai musu jinkiri. Ba ku rantse ba za a yi haka ba?
Ba ku zauna, ba su gitta, ba ku gitta, ba ku ratsa ta gidajen azzalumai ba, ba ku ga yadda muka yi da su ba. Nan fatabayyana lakum, ya bayyana muku. Malamin tafsiri suka ce bai takaita kadai akan abin da suka gani ba. E, kun ga alamar tarihi nasu, kufayinsu, sannan kuma labari na iyaye da kakanni irin na al'ada ya zo kunnuwanku. Dole kuna da labarin abin da aka yi. Ba yadda za a yi a garinku a ce akwai wani tsohon wuri na tarihi, na alamar an zauna, na alamar an yi rayuwa, wannan wurin kuma ya zama gagarau, a haka yake ba yanda aka iya da shi, ba wanda zai iya zuwa ya fasa ya je ya tono ya gini a wajen. Wurin ya zama gagarau, kuma a ce ba ku da labarin me ya faru, ba zai yiwu ba. Duk wata alama daga cikin alamomin da aka gaje su a tarihi a garuruwa, sai ka samu al'adar zamantakewa ta bar tarihi akan wannan alamar. Don haka, fatabayyana lakum kaifa fa'alna bihim, kun ga kufayinsu, kuma yadda muka yi da su ya bayyana muku. Kun ji labari, sannan kuma kun ga abin da kuka gani da idonku. Allah ya ce wa darabna lakumul amsal, kuma ai mun buga muku misali, misalsalu, mun bubbuga muku misalsalu, misalsalu na ayoyin shari'a da misalsalu na ayoyin halitta, mun bubbuga muku. Allah ya ce walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani min kulli mathali fa aba aktharun nasi illa kufura. A cikin wannan alqur'anin Allah ya ce mun sarrafa misalsalu, mun bubbuga misalai nau'i nau'i kala kala, ba irin misalin da ba mu buga ba. Allah ce fa aba aksarun nasi illa kufura, amma mafi yawan mutane sai suka ƙi, sai kafirci suka zaba. Allah ya ce walaqad darabna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun. Haƙiƙa mun buga wa mutane a cikin wannan alqur'anin kowane irin misali na ɗaukan darasi da izina domin su gargaɗu. Don haka Allah ya buga misali da ayoyin shari'a a gurare da dama, misali kuma kala-kala da duk wani mai hankali to ya ishe shi ya ɗauke shi a matsayin darasi. Sannan kuma Allah ya buga misalai da rayuwa. Shin tunda kuna rayuwa kuna da hankali ba kwa ganin misalai ne a cikin rayuwa? Idan kana raye da hankalinka ka yi shekaru, wace irin jarrabawa ce baka gani ba? Wane irin misali ne baka gani ba? Ya kai mai yin kafirci, baka ga misalin kafirai ba ne? Ya kai mai yin munafunci, baka ga misalin munafukai ba ne? Ya kai ɓarawo, ba ga misali akan ɓarayi ba ne? Ya kai mazinaci, ba ga misalin mazinata ba? Ya kai mai cin hanci da rashawa, ba ga misalin masu cin hanci da rashawa ba? Ya kai ɗan ta'adda mai kisan kai, kidnapper, ba ga misalin ‘yan ta'adda ba ne? Ba ga misalin kidnappers ba ne? Ya kai mai alfahari, mai tutiya da ilimi ko da dukiya, baka ga misalin masu ilimi ba ne? Baka ga misali akan masu dukiya ba? Ya kai mai alfahari da mulki da sarauta, mai bugun ƙirji da jiji da kai da mulki, ba ga misalin masu mulki ba ne? Wani irin misali ne babu cikin ayoyin halitta na Allah Maɗaukakin sarki? Babu. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa tilkal amsalu nadribu halin nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Ire-iren waɗannan misalsalu Allah ya ce muna buga su wa mutane, amma babu mai hankalta yayi la'akari da su su yi masa amfani sai waɗanda suke da sani. Sai waɗanda suke da sani. Kaga sai Allah ya ce wa ma ya'qiluha, saboda da hankali ne ake fuskantar misali. Kenan duk wanda misali bai masa wa'azi ba, to ka kore masa hankali, in ka kore masa hankali kuma kai daidai.
Yanzu tsakani da Allah, misalsalu na rayuwa da gwagwarmaya ta rayuwa, idan baka ɗau izina da misali akan ɗan uwanka ba, to sai lokacin da nadama ta zo maka, a lokacin da kuma babu sauran hanzari a gare ka? Jama'a, an fahimci abin da Allah yake faɗa a nan? Ma'ana, wasakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Kun zauna a gidaddaji, kun ratse a kufayi da alamomi na waɗanda suka rayu kafin ku muka hallakar da su, kuma har yau sai dai labari. Kuma kun gani, labarinsu ya zo muku, kun ga gurbinsu, sannan misalsalu na rayuwa dukka masu wa'azi ne, amma duk ba su yi muku wa'azi ba. To mu ma yanzu haka ne. Mu ma yanzu haka ne. Bahaushe ya yi gaskiya ya ce, gani gawa ne ya ishi wani tsoron Allah. Gani gawa ne ya ishi wani tsoron Allah. Ba don komi ake buga misali ake ba da labari ba, wallahi sai dan ka yi wa kanka faɗa. Sai dan ka yi wa kanka faɗa. Allah ya kiyaye malamin Professor Mansur Ibrahim Sokoto ya ce duniya makaranta. Akwai mai musun wannan jumla? Ba mai musu, duniya makaranta. To duk wanda duniya ba ta yi masa wa'azi ba, to ranar da zai wa'azantu kuwa gyara ba zai yiwu ba, lokaci ya kure masa. Yanzu ne za ka wa'azantu da mutuwar wasu ne, da talaucin wasu ne, da saukar wasu ne a makami, da kunyatar wasu ne, da shiga kunci na rayuwa da wasu ka samu kansu sakamakon aika-aikarsu, duk wannan darasi ne. Kuma ya ishe ka ka ɗauki darasi, ya ishe ka ɗauki misali. Shine wa darabna lakumul amsal. Allah ya ce kuma ai mun bubbuga muku misalai. Wannan fa ana gayawa masu neman amai da su ne. To wannan amsar da ake ba su za su sa ran a bayanta za a ce da su amma ku zo ku koma? Babu. Allah ya ce wa qad makaru makrahum. Kaji fa. Kaji fa sun kulla makirci. Makaru sun kulla makirci. Zagon ƙasa. E, haƙa ramin mugunta. Kai maƙarƙashiya a wani, maƙarƙashiya ta ƙeta ta mugunta ta yadda shi bai farga ba, shine makaru, shine makirci. Allah ya ce ka jifa wa qad makaru, haƙiƙa sun yi makirci, makrahum, kuma makirci irin nasu, sun ƙulla makirci, makirci irin nasu, wa inda Allahi makruhum. Allah ya ce kuma makircin sunan yana wajen Allah. Wato makircin da suka ƙulla ɗin fa yana wajen Allah. Malaman tafsiri anan suka ce yana wajen Allah ta fiskar ƙudura da iko, sani. Allah yana sane da makircinsu, kuma Allah yana da cikakken iko akan makircinsu. Shine wa inda Allahi makruhum, duk kullakullansu gaba ɗaya Allah yana kallon su, yana jin su, yana ganin su, yana da iko kuma akan su, kuma ya shirya gadar rusa makircinsu. Wasu malaman tafsiri kuma suka ce wa inda Allahi makruhum ai wa inda Allahi jaza'u makrihim, sakamakon makircinsu kuma yana wajen Allah. Sun kulla makircin, amma sakayyar makircinsu yana wajen Allah. Allah shine mai maida musu martani. Wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Allah ya ce kuma koda makircin nasu kuwa ya kai duwatsu su gushe sanadin makircin. Koda makircin nasu ya kai duwatsu su gushe sanadinsa, wannan ba zai hana Allah Maɗaukakin sarki ya rusa makircinsu ba, ba zai hana Allah Maɗaukakin sarki ya yi sakanya, mummunar sakanya akan wannan makircin ba. Wasu malaman tafsiri suka ce nan wa in kana, ita wannan in suka ce nafiya ce.
Tana da ma'anar ma linnafi, ai wa ma kana makruhum litazula minhul jibal. Sun ƙulla makirci iya makirci, amma makircinsu bai kai ma duwatsu su gushe da shi ba. Makircinsu bai ma kai ya gusar da duwatsu ba. Kaga idan mun ɗauki ma, in mun ɗauki in da ma'anar ma, wasu kuma suka ce a'a, in tana nan mahalli ne na taukidi, mukhaffafa ce littaukid. Sannan lamun ta litazula ita ma lamun taukidi ce. Don haka wa in kana makruhum litazula minhul jibal sai ba da ma'anar wato lallai kuma makircinsu ƙarfinsa ya kai duwatsu su gushe. Irin makircin da suke kullawa da shirin da suke yi, in ba dan Allah ne a tsaye akan wato da'awar annabawa ba, to makircinsu ƙarfinsa ya kai ya tumɓuke duwatsu ya kawar da su. Dukka waɗannan ma'anonin malaman tafsiri sun faɗa, amma dai ma'anar da tafi shahara ita ce wa in kana makruhum litazula minhu aljibal, wa in da ma'anar walau, ma'ana ko da makircinsu ya kai ya gusar da duwatsu, ko duwatsu su gushe sanadinsa, addinin Allah ba zai gushe ba. Domin duk misalin da Allah yake bugawa kenan. Nan ka yi mamakin me yasa aka kawo dutse, me ya kawo maganar dutse? Sai a ce maka abin da ya kawo maganar dutse, magana ake ta addini. Addinin Allah a hannun annabawa ya kafu kafuwa wacce tafi ta dutse. Da haka makircin da suka kulla, kaga idan ba zai iya tura dutse ba saboda rauninsa, ta yaya zai iya ture da'awar annabta? An gane? Makircin da suka kulla, idan ma ƙarfinsa ya kai ya ture dutse, to fa ƙarfin kafuwar addinin annabawa ya fi na dutse, ba zai iya ture addinin annabawa ba. Da haka ko ka ɗauki wannan jumla ta fiskar korewa da ƙasƙantar da makircin kafirai, ko ka ɗauki wannan jumla ta fiskar tabbatarwa da nuna ƙarfin makircin kafirai, duka yana komawa ma'ana ɗaya ne, cewa mai cewa duk yadda makircinsu ya kai da ƙarfi ba zai iya tumɓuke da'awar annabawa ba. Da haka da'awar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama duk ƙulla-ƙullar kafirai da makirai ba su iya cimma wannan da'awar ba. Tare da cewa suna da makirci salo-salo, suna da makirci irin na baƙaƙen maganganu da ɓatanci. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Allah ya ce suna son sai sun dasashe hasken addinin Allah bi afwahihim, da kaifin harcensu, da ɓatanci suke so su ɓata addini, su dasashe hasken addini. Wa ya aballahu, Allah kuma yana ƙi, illa an yutimma nurahu, shi Allah tsayin daka sai ya cika haskensa na addini, walau karihal kafiruna, ko da kafirai suna ƙi. Sannan hakan nan suna da makirci a aikace. Wannan misali ne na makircin mugunyar magana. Suna da makirci kuma a aikace, yayin da suke ƙoƙari da kiciniyar su ga cewa sun kawar da addinin ta hanyar zuwa da wasu aikace-aikace na makirci don me? Don su kawar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko su kawar da da'awar, ko su kawar da addinin. Suna da kuma makirci na hallakar da dukiya, su nutsa dukiyarsu domin su kawar da addininsu ko su kawar da manzon. Kamar faɗin Allah ta'ala, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun wal ladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Allah ta'ala ya ce lallai kafirai yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, Suna nutsa dukiya domin su toshe addinin Allah, su hana ruwa gudu a addini, suna hallakar da dukiyoyinsu. Kamar yanzu nan ana nutsa dukiyoyi don a kawo cikas wa addini ba kaɗan ba. Allah ya ce fasayunfiqunaha. Allah ya ce da sannu za su ciyar da dukiyoyin su hallakar da su. Thumma takunu alaihim hasratan, sannan su yi asarar dukiyar, thumma yughlabuna, sannan ai nasara akan su ba makawa. Wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun. Allah ya ce kafirai za a tattara su zuwa wutar jahannama. Allah ka tsare mu. To hakan nan kullakullan makircin su iri-iri. Allah maɗaukaki sarki ya ba da labari, amma ya ce makircin duk yadda suka kai suka komo ba zai je ko ina ba, ko da ƙarfinsa ya kai ya cire dutse, ba zai iya cire addini ba. To wannan kuma albishir ne zuwa ga mummunai masu imani cewa wannan addinin na musulunci Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya tsare shi, kuma Allah ya ɗaukan makansa zai ɗaukaki wannan addini. Don haka ba yanda za a yi maƙiyan wannan addini su kawar da wannan addini daga doron ƙasa, sai lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama a matsayin jarrabawa a ƙarshen duniya. Amma makirci da ƙulla-ƙulla, to ku sani cewa ba zai kawar da addini ba. Wajibin da yake kanka shine ka tsaya da naka addinin, ka tsaya tsayin daka. Mun za ga waɗansu a kafafen sadarwa suna yaɗa waɗansu abubuwa na makirce-makircen kafirai, suna ɗaga wa kansu hankali, suna damun zukatansu, kuma alhalin za ka samu a gidansa, a cikin iyalansa, musuluncin wahala yake sha. Idan za ka yi musuluncin kai a ƙashin kanka, ka yi musuluncin tare da waɗanda kake da iko a kansu, to da haka ne musuluncin yake yin ƙarfi, ba za a yi galaba a kansa ba. Amma ba za ka zo kana lakwalakwa da musulunci, kuma yanzu can kana ganin turawa suna tsara wani abu, sannan ka zo ka ɗaga kanka hankali, ka tsorata, ka ce za a rusa musulunci ba. Ku ma za ku rusa shi da kanku. Amma makirci ba zai halaka musulunci ba, amma raunin musulmai yana halaka musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al'ummomin kafirai za su yi cincirundo a kanku, su ci abinci a kanku, su walaƙanta ku. Suka ce ya ma'aikin Allah, saboda ƙarancinmu. Ya ce kuna da yawa, sai dai yuyuyu ne, kamar tarkacen da ruwa ya ɗebo. To kaga kenan yanzu musulunci ya samu rauni ne da ‘'ya'yansa, amma maƙiyansa, alhalin ‘ya'yan musulunci suna kafe da ƙafafunsu, suna tsaye da zukatansu, a ce maƙiyan musulunci su yi nasara kan musulunci, kalla, ba da makirci ba. Allah ta'ala ka tsaye da diga-digan mu a cikin addininka, ka sanya mu cikin salihan bayi. Abinda muka yi daidai Allah ka tara mu cikin ladansa, abinda na yi kuskure Ubangiji Allah ka gafarta mani. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا. اللهم اجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وخذ بناصيتهم للبر والتقوى، وأعنهم على أمور الدنيا والدين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.